Sunana Imran Abdullahi.
Malam Imran Abdullahi, a menene matsayinka?
Ni ina matsayin sarkin kogi ne a wannan guri na Dakace.
Haka. To mai girma sarki, gashi mun zo mun tarar da wato matasa ana ta hidima na ninkaya da sauran wasannin nishaɗantarwa da kuma motsa jini a cikin ruwa. Shin ko za ka yi mana bayani dangane da wannan al'ada?
Eh, alhamdulillah. Shi wannan abu ya ɗauko al'ada ne tun na iyaye da kakanni, wanda mu ma mun taso ne muka ga suna yi. Mafi la'akari da duk abin da suke yi, mu ma ɗin mun taso mun ga da suna yi, to sai abin gina hawa ya zamanto al'ada a gare mu, wanda yake don farin cikinmu da 'yan uwanmu da abokan arzika da maƙota na garuruwa gabaki ɗaya.
To mai girma sarki, ga bako a harkar ganin yadda ake hidima ko wasa a cikin ruwa, idan ya zo ya ga yadda ake wani wasa sai ya ga kamar akwai haɗari ko ganganci da rayuwa. Ba a samun wasu matsaloli kamar na jin ciwo ko kuma ma rasa rayuka kan ita wannan harka?
Ko kaɗan. Insha Allahu Allah yana tsarewa daidai gwargwado, duk akasin hakan ba a samu. Mukan samu farin ciki da walwala da jin daɗi.
To kamar a wa'yansu lokuta ne aka fi shirya wannan gasa, kuma shin akan tantance sai an tabbatar da yaro ya iya ruwan ya ƙware akan bashi ya shiga ciki, ko kuwa dai wanda ya iya kawai ya zo ya nuna bajinta shi ne?
Eh, alhamdulillah, duka ana yi, saboda duk yaron ma da bai iya ba ana gane shi, wanda ya iya an gane shi. To mafi akasari gaskiya a garin Dakace dai kafin ka sami yaron da bai iya ba sai dai in bai cika yawan zuwa ba, kuma da an ga bai iya ba to ba ma a barin shi yana shiga inda zai gaza fitowa.
To wa'inne lokuta aka fi?
To insha Allahu dai kamar irin wannan wata ana gobe azumi ko jibi azumi, bayan kwana 2 ko 3 mukan gudanar da wannan lamari don abin da muka taso muka ga iyayenmu da kakanni suna yi kenan.
To kowane kira sarki yake da shi ga sauran matasa, musamman waɗanda abin ke ba su sha'awa kuma suna da sha'awar shiga misali, ko kuma wanda ba su shiga ba?
Eh, to alhamdulillahi, wannan lamari shi ya ƙunshi wani abu wanda yake yana ɗaya daga cikin nasaba da abin da Allah ke so, wanda yake shi kanshi iya ruwan ma yana ɗaya daga cikin wanda Allah na son shi da musulmi ya goya don ceton wani kuma don ceton kanshi. Kuma ina kira ga duk wanda wannan abu yake ba shi sha'awa yake burge shi, to muna marhabin da shi in ya zo, muna mahaba-haba da shi, kuma muna son ya ba mu gudunmuwa kamar yadda muke abin da ba mu fahimta ba, to ya zo ya ƙara fahimtar da mu abin kuma da muka fahimta sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To mai girma sarkin kogi, mun gode ƙwarai, Allah ya kai mu na baɗi. Na ganka a cikin matasa masu wasanni na ninkaya a cikin wannan kogi, duk da cewar kana da lalura ta rashin hannu ɗaya, amma abin mamaki sai gashi da kai ake fafatawa. Shin za ka mana bayani ta yaya al'amarin haka kake jin shi a rayuwarka?
Eh, daman saboda ni ɗan gidan sarkin Rafi ne. Kuma daman yaro da babba na gidanmu kowa ya taso daman za a iya samun shi ya iya ruwa. Da kuma yanayin abokai wanda.
Haka yake. To aƙalla shekara nawa ka kwashe kana shiga cikin irin wannan gasa, ganin cewa kai ɗan gado ne ma a harkar rafi zance?
Eh, ni yanzu na kai shekara 10 ina shiga wannan ruwan.
Haka yake. To ya kake ji a duk lokacin da aka ce shekara ta zagayo za a shiga ruwa a yi hidima irin wannan?
A gaskiya ina jin farin ciki sosai, kuma zan so a ce idan kowa ya zo ni ma in zo.
Haka yake. Shin ka taɓa jin wani abu a zuciyarka na gazawa cewa ba za ka iya yin wani abu da wani mai hannuwa biyu ya yi a cikin ruwa ba?
Gaskiya ban taɓa ji ba.
A ruwa da nutso da ninkaya duka ba wanda ba ka yi?
Ai duka, sai dai yanƙayi ne dai kawai ban yi, amma duka komai ina yi.
Duka.
Eh.
Haka yake. To a gurguje zan so in ji meye kake da shi da za ka gaya wa musamman matasa 'yan uwanka waɗanda ma za a iya cewa su suna da hannuwa biyu amma suna tsoron ruwa.
Eh, kawai da kawai mutum ya cire tsoro ne kawai. In ya ga ɗan uwan shi ya yi, shi ma kawai ya ce Zai afka.
Yanzu ruwa in ya fi wannan, kai ba ka da fargaba da
Eh, kamar dai ni dai wannan na saba da shi, ba kowanne zan ce zan iya shiga ba.
To muna godiya, Malam Yusuf, Allah ya taimaka.